Welcome to the Jala Hausa Novel. Please, duk sabbin zuwa channel ɗin nan su danna mana subscribe, sannan su danna alamar karrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zarar mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. A littafin Gidan Gandu, ke ma kya faɗa, dan dai an rasa wani ne sai shi. In ba haka ba, me za a yi da Uzairu a rayuwa? Eh, haushin rashi ne makaho ya ce da ido wari. Allah sarki, wannan kenan. Idan ba ku manta ba, a nan muka dakata a littafi na 16 kuma shige na 17 kai tsaye. In ma dai menene iyawa ne, wata ta fito da nata mana. Aure ne ni ma zan yi, na bar gidan gandu na fara girka nawa abincin wanda nake so. Na bar ku da tuwon masara miyar lami, dan ma tuwon masara kika ci kika girma, kuma shi uwarki za ta ci gaba da ci har kasa ta binne idanunta. Salma ce cikin yatsa na fuska ta ce, "Ke Zainab, ya ishe ki haka kuma. Ba ma san raini. A wani shegen saurayin naki na ga sai da nace bana son sa kafin ya dawo wajenki, kuma shi banzan bazara ne a cikin masoyana wallahi." Eh, na ji banzan bazara ne, shi yasa na ga baki auri wannan tula-tulan alhazawan naki ba, ai kika makale da soyayyar ya Samir har kike zagin matarsa, kuma duk jarabar ki ma zaki bar shi ki auri ɗaya daga cikin tsofaffin naki. Dan Anti Salima ba sa'ar ki bace ba ehe. Cikin rashin daurewa da zancen Salma ta kai wa Zainab wani uban naushi a bakinta, abinka da brush bai ishi bakin ba sai jini ya ce ya samu wajen fita shi kuwa. Kururuwa ta hada, ita ma ta kama ta suka fara fada, sai ga Samira ta shigo da leda a hannunta, da alama daga wani waje take. Wajensu ta yi tana raba su tare da cewa, "Ku wai hakan menene? Me kuma ya faru kuke wannan kokuwar? Ke Salma, baki ga aure za ta yi ba kike dukanta a fuska? Ke Samira, ke ma bana son iskanci. Auren ya ci kundin ubansa. Hauka ne auren dan za ta yi aure ta rinka yaba wa mutane magana? To gobe ma ta kara sai na zubar mata da dukkanin hakoranta, sai dai in na Ramatu ta aika a saka mata ta roba." Tana gama faɗar haka ta bar ɗakin tana huci. Su kuwa Binta kawai suka yi da kallo. Ita kuwa Samima tun safe suke bakin ƙofar shugaban amma ba su samu shiga ba. Schedule ɗinsu bai zo ba har dare ya fara yi. Tun suna saka rai har suka hakura suka dawo. Gashi sai wani satin za su koma. To faɗin ran Samima yayi dubu to ya ɓaci a wajen, don ko magana ba ta yi sosai. Haka ga gajiya ga komai, ta tuko motar suka taho. Sai da ta fara sauke Barista Kamal kafin ta sauke Burgushi ma a gidansu. Yana mata godiya ta huta gajiya, ko kula shi bata yi ba sai ma kara haɗe fuska da ta yi. Tunda ta shigo layin gidansu take jin muryar 'yan gidan nasu, gashi dare ne don ƙarfe 9:30 ta kusa. Amin. Tunda ta shigo layin gidansu take jin muryar 'yan gidansu, gashi dare ne don ƙarfe 9:30 ta kusa. Takaici ne ya ishe ta, ta san ba lallai ta shige kalau kalau ba. Ai kuwa hakan ce ta faru, dan Inna Karima ne da Inna Larai suke faɗa akan marar tuwo guda biyu. Babu wanda ya kula da ita a wajen, dan manya da yara an tsaitsaya kowa, wasu ma har da torchlight a hannunsu saboda su gani da kyau da yake an ɗauke NEPA. Baba Umaru ne ya dawo, ana tsara masa yadda aka yi tun kafin su gama tsawa. Samima ta fisgi kwanan tuwo ta wullawa bango, wanda suke biye da ita sun ga ta shigo. Kowa mamaki yayi tare da yin shiru, amma banda Inna Larai, dan masifa ta fara yi kaman makogwaranta zai fashe. "Kin san Allah Inna Larai, ko kiyo mutane shiru da daddaren nan ko kuma na tura karan nan ya ciro min mamanki na hagu idan kina bacci. Kin san sarai zan aikata yanda kuma ƙofar ɗakin kin nan ta ɓaci babu sakata. Don haka sai ki zaɓa yanzun nan." Kowa Inna Larai yake kallo don jin me za ta zaɓa. Maganar Samiman ai kuwa cikin sauri ta yi ƙofar su, tsit kake ji kamar ruwa ya cinye ta. Kowa ma da ya ga hakan ƙofar su ya nufa yana dariya da tsoron Inna Larai, ga tsokana ga faɗa da kuma rashin gaskiya. Aka bar filin wajen sai gobe kuma. Yanzu ɗakin nasu iya su kaɗai ne, babu Zainab saboda ta koma ɗakin iya mai kalwa kakarsu da ta rasu. Ana mata al'ada na aure kamar su tsimi na tsugunne da sauransu. Hakan ma sai ya fi musu, domin in dai za su zauna da ita da Salma to faɗa ne zai biyo baya tsakaninsu da ita. Ita kuwa dama Samima babu wanda take shiga shirginsa, sai dai idan ka shiga nata shirgin ku kwashi 'yan kallo. Misalin ƙarfe 12 rana ta yi, ga kuma zafin rana saboda yanayin lokaci na rani.
Saraya ce ta shigo gidan da sauri, sai haɗa gumi take yi, babu ko sallama bare ta kula mutanen gidan. Ta hau ta ɗau buta ta yi banɗaki da gudu, sai da ta fito ta sha ruwa kafin ta zube a tabarma a tsakar gidan nasu wanda take ƙarƙashin bishiya. Sai da ta gama hakin da take ta yi kafin nan ummansu ta tambaye ta, "Me sunan uwata? Ya na ganki haka kamar wanda aka jefo ki daga sama?" Ai bari kawai Umma. Muna kan sallaka siraɗi ne da ƴan uwanmu shugaba. Da yawan mu shugaba ta saka mu training, kuma duk wanda bai fito da matakin nasara ba sallamarsa za ta yi. Gashi ba ta afuwa idan tana yi mana training ɗin nan kamar fa soja haka take yi. Gwanda ma Oga Burgu yana mana da sauƙi. Ah, ki ce aiki kuke babu kama hannun yaro. Ni Umma kuwa anya ƙungiyar nan daba ce kuwa? Me kika gani? Naga an hana shaye-shaye, an hana yawon dare, sannan ba a yin shagali. Kullum ana cikin training da kuma fita aiki. Ni gaskiya gani nake kaman ba ƙungiyar da nake jin labari bace ba. Dariya ce ta kama Umma, amma haka ta kunshe ta kar Sarayya ta gane. Kwata-kwata satin ta ɗaya tana zuwa wajen Samima, amma har ta fara sanjawa. Babu shegen yawon club, babu shigar rashin mutunci, sannan babu wannan baccin safen har zuwa azahar. Umma, ba ni abinci na ci, na yi wanka, dan in an jima shugaba tana neman mu, akwai abin da za a yi. Naji ta ce wai za ta saka mu a wajen koyon kwamfuta, wasu kuma a tura su wajen training na police da 'yan sojoji. Ni kan ƙungiyar tamu har ta fara bani tsoro. Yanzu ko samari na na gani tsoron kula su nake yi, wai tunda na shiga ƙungiyar Sema. Tsoron kula ne suke wai tunda na shiga ƙungiyar Sema. Narai narai ta yi da ido kamar za ta yi kuka, amma tunanin abin da zai faru idan bata koma ba ya sa ta miƙe tana wani lankwashewa kamar wanda ta fito daga labor room. Ita dai Umma bata kara cewa komai ba sai dariya da take yi ciki ciki tare da faɗin madalla. Ai kuwa la'asar na yi tun kafin ta gama cin abinci sai ga kiran Burgu. Da sauri ta tura sauran lomar da cokali ta miƙe zubut, ba don tsoron Burgu ba sai don tsoron wanda ta sa Burgu ya kira su. Da gudu gudu ta yi wa Umma bye bye ta fita, sai a waje ne ta karasa saka gyalenta a wuyanta. Tunda sai mata dawo gida sanda su Inna Lare suke faɗa da daddaren take ta bacci har bayan azahar. Su kansu 'yan gidan sun zata ta mike can zuwa makwancinta na gaskiya, wanda da hakan ya faru da sun fi kowa farin ciki. Sai dai kash, daidai wani lokaci ta buɗe idanunta tare da yin wata miƙa irin ta wanda babu abin da ya dame shi. Fitowa ta yi tsakar gidan tana rarraba idanun neman yaro don ya ɗebo mata ruwa. Ita wannan rashin ruwa da suke fama da shi yana ci mata tuwo a kwarya ba kaɗan ba. Dan gidan Manjo ne ya zo wucewa zai fita waje, sai Samima ta kira shi. Da sauri ya taho, wanda ko uwarsa ce albarka, saboda ya san bata wasa da su ko kaɗan. Bayan ya tafi ɗebo ruwan ne ta koma ɗakin jin wayarta tana ringin. Gashi dama bata saka volume ba, kaɗan ce kuma da sanin da take yin hakan. Ganin numban Umaru je sai da ta yi jim kafin ta ɗauka. Allah ya taimaki Gimbiya Samima, ya gida ya kuma jin daɗi? Lafiya lau, ya Hajiya? Lafiyar ta kalau. Dama ina so in ji in kina gida yau zan zo miki mu gaisa baby. Kamar wani lokaci? Kowane lokaci kika saka duk ɗaya ne. Ka bari sai an jima, zan yi wani aiki ne. Ajiye wayar ta yi ta shiga wanka domin zuwa wajen yaranta. Bayan Saraya ta yi wannan gudun ne, gashi bata samu abin hawa da wuri ba, hantar cikinta sai kaɗawa take yi kamar za ta fito waje. Abin haushi kuma har sai da ta yi kusan wata awar kafin Samima ta jefo hancin motarta wajen cikin takama. Dukkaninsu tashi suka yi, duk da ba ita ta saka musu dokar hakan ba, su suka saka wa kansu. Ajiyar zuciya ta sake bayan ta ga dukkaninsu hankalinsu ya dan koma jikinsu. Yauwa, na san kowannen ku ya ga yanda ake saka ku aiki sosai. Wasun ku sun san dalili, wasu kuma ba su sani ba. To kamar dai yanda kuka sani, daga rana irin ta yau, wato wani satin, ina so sunan ƙungiyar nan ya tashi daga marar lasisi zuwa mai lasisi. Wato zan mayar da ita zuwa ƙarƙashin gwamnati ta hanyar shiga ƙungiyar vigilante. Duk abin da za mu yi zai zama babu mai kai mu kara, bare kuma ya ɗau mataki, walau ta hanya mai sauƙi ko ta hanya marar sauƙi. Ina so mu saki ruwan rashin mutunci a garin nan. Ban ɗauke ba har cikin gidan gandu domin kawo sauyi a cikin garin nan. Sannan kuma mu ma mu kafa tamu tarihin Da waɗanda za a rinka tunawa da wanda za a rinka tuna mu da shi. Saraya ce ta ɗaga hannu ta ce, "Amma shugaba, muna aikin vigilante zamu amma shugaba, mu ma aikin vigilante zamu rinka yi mata da mu, ba za a rinka aikin daba ba kenan?" Ke Sarayya, ke fa dama na kula duk horon da aka baki har yanzu kina cin kasa. To ki kiyaye ni. In dan auta kike ji, ni ma ita ce, dan haka ban san harkan lalaci. Duk wanda kika ganshi a nan wajen, walau mace ko namiji, so nake ya zage dantsansa wajen nuna ƙwazo. Bana son abin da zai kawo min nakasu game da burin da nake son aiwatarwa sam. Ina su Lubuna da Kubura? Dukkaninsu daga hannunsu suka yi, dan dama duk cikinsu babu wanda ta yi magana, amma daga ganin su kaga mata masu kirar ƙarfi da kuma zarra. Ina ba ku manta su ba, su ne waɗanda suka kira Samima lokacin da yaron Buba Jini yake son jan ta jeji. Yauwa, ina so aikin ku ya haɗa da Sarayya. Duk wani wanda ya yi rashin mutunci ya shiga ɗakin uwarsa, to ku nake son ku shiga ku ɗauko shi, sannan ku mika shi ga mazan su. Ku mika shi zuwa ga mazan su kawo min shi, saboda bai kamata muna gyara kuma muna bar maza su rinka shiga gidan mutane ba anyhow. Jibi zan je mu sake zama da shugaban tsaro a cikin babban birni. Idan abu ya tafi normal, za a yi bikin sakani akan kujera, ko kuma za a baku uniform bayan lokacin. Kowa zai iya tafiya. Akwai training daga ƙarfe 7 na safe. Sauran kuma Burgu ya ce min wani bai zo da wuri ba. Tashi tai ta fita saboda ta gama isar da saƙon da ta zo isarwa dama. Inna Rama ta ce zaune a ɗaki ita da 'ya'yanta Samira da Zainab, wanda babu wanda ya kai ta rawar kai, ita dole za ta yi aure, sai wani rangwada take yi tana cuna baki. Yauwa Umma, kika ce zaki kai ni wajen malaminki ta yanda zan mallake shi. Kika ce ko uwarsa bata isa ta faɗa masa ya ji ba ko? Ke har kina ganin zan manta da wannan zance ne? Ai kwantar da hankalinki. Ni kaina malam shine dogaro na, shine dalilin da yasa na kai yanzu a wajen ubanku. Da ba dan haka ba, da yanzu na san inda dare yayi min. Samira ce ta yatsa na fuska kafin ta ce, "Ni kam da ina baki shawara kar ki bi Umma wajen wannan mutumin. Idan ta kama taimako ne ta karɓo miki, ba sai kin je ba kawai." Saurin katse ta Inna Ramatu ta yi tare da cewa, "Ke Samima, bana son shashancin banza. Dan ubanki ba shine dalilin da yasa kika yi auren farin kika ki auren farin ba? Amin, dan ubanki ba shine dalilin da yasa kika yi auren farin ba, sannan kuma shine ya baki sa'a kika riƙe bazawarinki a hannunki, kin san da haka." Eh, ni dama ban ce ba shine yake bani sa'a ba, kawai tun sanda ya turmushe ni bana sha'awar komawa wajensa ta daɗin rai. Ki ji Samiran nan, wallahi ke yar butulu ce. Kina zagewa yana baki sa'a, amma ni ki ce ba zan yi ba ko? Bana son shawarar taki to. Idan ba da neman taimako ba, ai mazan sai a salo. Haka suka ci gaba da zancen su har daga ƙarshe aka yanke lokacin da za a je wajen bokan malami, in ji su da faɗa. Yau ma Samima da wuri ta tashi saboda tafiyar da za su yi tana cikin ranta sosai. Duk da sakamakon su sai da suka samu duk da sammakon su sai da suka samu mutane a wajen sun riga su, wanda hakan ya bata mata rai sosai. Akan layi suke, amma hankalinta baya kan wajen kwata-kwata. Bata ankara ba sai jin hannun wani tayi akan bayanta, wani yana shafawa. Zuwa ta yi da niyyar magana sai ta haɗa ido da wani saurayi ya sha askin wizaye da kuma sabalallen wando. Lashe baki yake yi yana binta da wani ɗan iskan kallo. Ya dai 'yan mata, kina so a ci gaba ne koya? Karasa juyawa ta yi sosai tana kallon sa, ɗauke da ɗan iskan murmushi. Eh mana, ina so a ci gaba, amma yanzu kamata yayi ya zama na layi na ne, ni ce zan yi ko? Wani washe baki yayi jin abin da tace tana wani kashe murya. Cikin lokaci kaɗan Samima ta riƙe kaciyarsa ta cikin wando da ƙarfi kamar za ta cire ta. Ihu ya saka iya karfinsa, amma hakan bai sa ko motsi ta yi ba, sai ma wani daskarewa da ta yi duk kuwa da dukan da kuma ƙoƙarin janye ta da ake yi. Wani ne ya shiga da gudu ya faɗa wa shugaba abin da ake ciki, saboda yaron da ta riƙe ɗansa ne. Dama haka yake yi idan mata suka zo wajen neman wani abu. Idan kika ki yin abin da yake so, sai ya sa a kore ki. Wai ana cewa yana da ciwon zuciya da kuma.
Da kuma ɗan taɓin hankali. Idan ba a bar shi yayi abin da yake so ba, zuciyarsa za ta buga. Security ne suka riƙe hannunta ta kowane ɓangare kafin cikin saka ƙarfi suka cire hannunta daga inda ta riƙe. Sannan har ya galabaita, ko ihu baya iyawa da kyau sai haƙi. Duk da hakan idanta yana kansa, sai ma ƙoƙarin nufarsa da take yi tana huci. Shi ko ganin hakan da gudu yayi bayan wani security namiji kaman ya ga aljani. Ganin tsaida ita zai yi musu wuya ne yasa security ya yi mata magana akan ta shiga buƙatar ta, duk da lokacin shiganta bai yi ba, saboda a samu ta rabu da shi da ransa. Su Burgu ne suka bi bayanta, shi da lauya da wanda idansa yayi tsuru-tsuru. A ofis ɗin security suka tsaya, ita kuma ta shiga ofis ɗin da takardu a hannunta. A zaune yake yana juyawa akan kujerarsa, duk da ya ɗan manyanta, sai dai zama a cikin AC ba zai ba wa mutum damar ganin hakan ba. Ita ma zama ta yi a kujerar kusa da shi wanda take fuskantar sa tun kafin ya bata izini. Kare mata kallo yake na kurilla kafin ya karɓi takardun hannun nata. Sai da ya gama dubawa tas kafin ya sauke ɗan glass ɗinsa yana kallonta. Me kike nufin cewar ban san labarin ki ba, da irin abin da kika yi wa Alhaji Bala saboda ki karɓi kujerar aiki daga hannun yaransa? Ko kuma dan kin ga kina juya wasu 'yan yara a yankinku shi zai sa na yi miki signing, sannan na ɗora ki akan kujerar tsaro? Sannan kuma kin da ki yaro na a waje, duk da na san akwai abin da yayi miki, amma baki da shaidar hakan saboda yana da takardar asibiti na cewa bashi da cikakken hankali. Kin ga yanzu dole ki amsa kiran kotu. Karishe maganar yayi yana shafa gemunsa tare da tsira mata ido dan ya ji mai zata ce. Murmushi ta yi mai kayatarwa kafin ta ce, "Dama ina da wannan halin na barin mutane su gama faɗar abin da yake bakin su. Ka ce ka san labarina, amma bayaninka ya nuna baka sani ba, saboda da ka sani da ba za ka yi furcin da kai yanzu ba." Fitowa ta yi da ɗan kunnanta wanda yake yin ‘yar danjar wuta ta ajiye masa a gabansa. Ido ya zaro yana kara karewa abin kallo. Tabbas kyamara mai rekodin yake gani. Kashe ta tayi kafin ta gyara zama. Wasu takardu ta miƙa masa tare da bashi damar dubawa. Gumi ne ya yanko masa lokacin da ya gama karantawa. Ba komai ba ne sai takardun ban girma da aka bata a ƙasar Brazil lokacin da suka je horo. Ko baka faɗa ba na karanta abin da yake kan fuskarka, kuma na san ka san labarin Rauda da take jikin fefa. Idan na ga dama zan iya neman kujerarka da takardun kuma na samu. Yaronka kuwa ƙaramin alhaki ne, dan zan iya kutse cikin yanar gizon asibitin na sanja information ɗinsa kaf zuwa abin da na ga dama, kuma babu wanda zai gane. Don haka umarni ne ka sa hannu a takardun nan, ka taho da su gobe zuwa garinmu, ka ɗora ni akan kujera da na ce maka ina so. Idan kuma baka yi hakan ba, to zaka sauka akan taka kujerar ka bani, sai ka zaɓi abin da kaga yafi maka. Tana gama faɗar haka ta fice a ofis ɗin ta bar shi yana goge gumi da hankicif. Bata yi wasu burgu wata doguwar magana ba, sai kawai alama da ta musu akan su zo su tafi. Da gajiya amma ɗauke da farin cikin samun nasara ta isa gida. Saɓanin wancan zuwan da bata samu abin da take so ba, yau ta yi akan za ta haɗu da Umar Je, don haka tun yamma yake shiri kafin rana ta ɗan yi sanyi. Da yake ya faɗa wa mahaifiyarsa inda zai je, wato Hajiya Mairo, ita ma sai murna take yi, don haka kawai take son Samima ɗin. Ita ma Samima a ɓangaren ta shiryawa ta yi, duk da ba ta arziki bace ba, don kwalliyar wandunan nata ne ta yi, amma ta yi kyau sosai. A motarsa ya zo, don haka tana zuwa gaban motar ta shige. Kowa zai wuce sai ya kalli motar saboda kyanta, kuma ga hasken Allah dan kowa yana kallon su, wato wata kenan a gaban motar, kasancewar ba mai tintek bace ba. Tunda ta shigo motar Umar Je yake murmushi, wanda ita kuma hakan ne yasa ta ji ta takura, dan ta tsani ta ga mutum yana ta murmushi ko dariya. Shi yasa zama da mata yake mata wuya, saboda ba su da aiki daga gulma sai dariya da shewa. "Barka da fitowa, baby. Wace ce bebin waini?" Mamakin tambayar da ta yi masa yayi, amma sai ya daure ya ci gaba da magana.
Gaskiya na yi farin ciki da har kamar ki wannan kyakkyawar ta bani izinin na zo ganinta. Surutunsa yake ta yi, amma bata sake ce mar komai ba, sai ma cewa da ta yi, "Idan ka gama ni zan shiga ciki, a gajiye nake sosai. Ka gaida min Hajiya." Ban ji daɗin abin da ta ce, bai ji daɗin abin da ta ce ba, amma haka ya daure tare da miƙa mata wata bakar leda kusan cike yake da kaya. Kallon ledar take tare da kallon takardan, kallon ledan take tare da shi kafin ta yunkura za ta bar motar. Sai dai tsayawa ta yi jin abin da ya ce. Me ya ce? Mu haɗa littafi na gaba kawai.